Hadisi na huɗu kenan, an Abi Abdurrahman Abdullah bin Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu. An sake kawo wani bijimin daga cikin bijimin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine Abu Abdurrahman Abdullah dan Mas'ud, yana cikin as-sabiqun al-awwaluna min al-muhajirin. Mutum ne wanda yake mai ƙaramin halitta, har wata rana ya hau kan wata itaciya ko zai karyo wani abu ne, sai sahabbai suka ganshi, sai suke dariya saboda gashi gajere, gashi kuma ƙaurinsa siriri da shi, sai suke dariya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai atadhakuna min saqai ibn Mas'ud? Yanzu ƙaurin Abdullahi dan Mas'ud kuke wa dariya? Yace fa wallazi nafsi bi yadihi lahuma asqalu fil mizan min jabal Uhud. Yace ƙaurin nan nasa guda biyu in an tsora a mizani sun fi nauyin dutsen Uhud su kaɗai. Ku dina masa dariya. Abdullahi dan Mas'ud kenan, mutumin da Annabi ce karanta mun Qur'ani inji. Annabi ce ai ya ce ai ka aka saukarwa ya annabin Allah? Yace ni aka saukarwa, amma ina so in ji shi daga wajen wani, karanta mun inji. Ya karanta masa suratul Nisa'i har ya zuwa fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Kaga mutum ne mai falala kenan. Abdullahi dan Mas'ud ya ce haddathana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa huwa as-sadiqul masduq. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu hadisi, ya ba mu labari, wa huwa as-sadiqu, shi annabi ko shine as-sadiqu, mai gaskiya cikin dukkan al'amuran da yake yi ko ya faɗa, al-masduqu, wanda yake kuma abin gaskatawa, wajibi ne musulmi su gaskata shi. Kala ya ce da mu inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi. Yace inna ahadakum, lalle kowane ɗaya daga cikin ku, yujma'u khalquhu, ana tara halittarsa, fi batni ummihi, a cikin mahaifiyarsa, 40 yawman nutfatan, tsawon kwana 40 yana matsayin ɗigon mani, kwana 40. Thumma yakunu alaqatan misla zalik, sannan kuma ya canju ya zama gudan jini, misla zalik, kwatankwacin wancan dai kenan. Kwana 40 na biyu, mun samu kwana nawa kenan? 80. Wato yana matsayin gudan jini. Thumma yakunu mudghatan misla zalik, sannan ya canje ya zamanto tsoka, ita ce mudgha, gwargwadon yadda mutum zai iya sawa a baki ya tauna. Misla zalik, shi ma kwatankwacin wancan kwana 40. Mun samu kwana nawa? 120. Thumma yursalu ilayhi al-malaku, sannan sai a aiko masa da mala'ika bayan ya yi kwana ɗari da nawa? Da 20. Wata nawa kenan? Wata 4. Sai a aiko mala'ika. Idan aka aiko da mala'ika, fa yanfuku fihi ruha, sai ya busa rai ga wannan halitta, ga wannan jaririn. Wa yu'maru bi arba'i kalimat, a umarci mala'ikan nan da rubuta kalmomi huɗu. Abinda ake nufi da kalma a nan jumla. Kun san malaman nahawu sun saba kalma shine a samu kalma guda ɗaya, jumla kuma shine a samu sentence cikakke wanda ya ƙunshi kalmomi biyu ko abin da ya saka. Amma a nan kalimat ana nufin jumal, saboda kalma a larabce tana ɗaukan jumla, amma a wurin istilahin malaman nahu kalima daban, wa kalimatun biha kalamun qad yu'am. Saboda haka tana nufin kalma ɗaya ɗaya guda ɗaya, amma a nan ana nufin jumla. Sai a umarni da rubuta jumla guda huɗu, waɗansu maganganu guda huɗu. Abu na farko, bi katbi rizqihi, za a umarni da rubuta arzikin mutum. Wannan jaririn tun yana ciki, menene arzikinsa, me zai mallaka na gidaje ko na kadara ko na yawan dukiya, za a rubuta wannan tun yana ciki. Wa ajalihi, da kuma ajalinsa, kwanaki nawa zai yi, shekaru nawa zai yi, da wata nawa, duk wannan za a rubuta. Wa amalihi, da kuma irin ayyukan da zai yi, irin sana'ar da zai yi a gidan duniya. Wa shaqiyyun aw sa'id, sannan a rubuta cewa shaqiyyun ne shi ko kuma sa'id. Abin da ake nufi shaqiyyun, marashin arziki, ma'ana matalaucin lahira. Allah tsire mu da talaucin lahira. Sa'id ko mai arziki na lahira kenan. Shi yasa idan aka ce shaqi, ma'ana wanda yake da shakawa, mutumin da baya da arziki a lahira, mutumin da baya da rabo. Sa'id mai rabo kuma. To za a rubuta duk wannan, ko a ce shi wani kaza ne ko a ce kaza ne. Yace fa wallazi fa wallahi allazi fa wallazi la ilaha ghairuhu, a wani riwayan fa wallahi allazi la ilaha ghairuhu, na rantse da wanda babu abin bauta sai shi, inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna, lalle ɗaya daga cikin ku da zai iya zama yana aiki irin na 'yan aljanna, Hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira, har ya zanto ba abin da ke tsakaninsa da aljanna ɗin nan sai zira'i ɗaya. Fa yasbiqu alaihi alkitab, sai rubutun can da aka riga aka yi sai ya rigaye shi. Fa ya'malu bi amali ahli an-nar, sai ya zo da ƙarshe ya aiki irin aikin yan wuta, fa yadkhulaha, sai ya shige ta. Wa inna ahadakum, kuma lalle ɗaya daga cikin ku, la ya'malu bi amali ahli an-nar, da zai yi aiki irin aikin yan wuta, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira, har ba abin da ke tsakanin shi da ita sai zira'i ɗaya. Fa yasbiqu alaihi alkitab, sai littafi ya rigaye shi. Fa ya'malu bi amali ahli aljanna, sai ya zo aiki irin na yan aljanna, fa yadkhulaha, to sai ya shige ta. Abin da ake nufi yasbiqu alaihi alkitab ay yaghlibu alaihi alkitab, sai littafin sai rinjaye shi, rubutun kan da aka yi tun yana ciki sai ya rinjaye shi, sai ya zo ya aikin da shi aka rubuta, to zai shiga cikin masu irin wannan aikin. To shine malamai suka ce abin da wannan hadisi ke nunawa, idan ka ganka ayyukan da'a, kana aiki na da'a, ka roki Allah ɗorewa har ya zuwa mutuwa akan wannan aikin, dan kar ka baka je baka san ƙarshen rayuwa ba. Al'amalu bil khawatim, kullum ba farkon ba ƙarshen, ba girin girin ba ta yi mai, wai kura ta saci kalangugu ta ce ba girin girin ba ta yi mai. Saboda haka ba farkon ba ƙarshen, abin da kake yi na farko ka roki Allah ɗorewa a kai har ya zuwa ga mutuwa. Shi yasa annabi ke cewa Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. Ya Allah mai tabbatar da zukata, mai kar wato mai jujjuya zukata, tabbatar da zuciyata akan addininka, kar ya kasance na canja. Bayan Allah na gari suka ta rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Ya Allah kar ka karkatar da zukatanmu bayan ka shiryar da mu. Saboda ka iya aikin kirki jiya, yau ka zo ka rusa shi. Ka iya aikin kirki bara, a bana, a yau ka zo ka rusa shi, gobe kuma a ƙarshen rayuwarka. Allah ya tsare mu. Saboda haka kullum ka ganka aikin alheri sai ka rinka yawa kanka addu'a cikin dare. In ka ɗaga hannunka sama kafin ka ambaci kowace buƙata taka ta duniya, ka roki Allah dawwama akan musulunci, ka roki Allah mutuwa bisa ga imani. Dan duk abin da zaka samu shirme ne matuƙar baka gama duniya lafiya ba. Matukar mutum bai cika da imani ba, yayi hasara ta ƙarshe wadda babu hasara bayan ta. Saboda haka kafin ka roki komai ya kasance ka roki Allah dawwama akan tafarki na musulunci. Ka roƙa wa kanka, ka roƙa wa dukkan musulmi yan uwanka. Sannan kuma idan mutum yana aikin barna, kar ya ɗebe tsammani ya ce to ai yanzu ne da na aikin barna iri kaza, yanzu kila ko na tuba ba za a karɓa ba. Allah ce la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. La ta'asu min rauhillah innahu la ya'asu min rauhillah illa alqaumul kafirun. Ba a san ka ɗebe tsammani duk yawan zunubin ka ka tuba. Zunubi na ƙarshe shine shirka. Idan mutum ya tuba kuwa Allah zai canza munanan ayyukan su zaman to kyawawa. To saboda haka wannan hadisi abin da yake nuna wa kenan. Waɗansu kuma suka zo wajen annabi suka ce da shi, in dai ya zanto an rubuta komai tun mutum na ciki, to me yasa za a samu yi aiki? A ƙyale mu tsaya kan rubutun da aka yi tun muna ciki. Sai annabi ya ce i'malu fa kullum muyassarun lima khuliqa la. Ku je ku yi aiki, kowanne a sannu za a karkatar da shi zuwa ga abin da aka rubuta shi a kai. Ku dai ku yi aiki, kar ku daina, ku ci gaba da aiki. Saboda haka za ka kafa hujja ne da abin da Allah ya ce, ba abin da Allah ya riga ya rubuta ba. Dan abin da ya rubuta ya baka labarin ya rubuta, amma ya faɗa ma inda ya rubuta ka. Amma a harshen Alqur'ani mai girma ya ce kai sallah, ya ce kai zakka, ya ce kai imani, ya ce ka kyautata ma iyaye. To sai ka bi wannan umarnin na Qur'ani dan shine tabbas da kai ake. Wancan rubutun ku labari aka baka an rubuta, baka san ba a ina kake. Ina fata an fahimta. Dan kar mutum ya shagalar da kansa da wancan, a'a, so ake ka shagalar da kanka da wannan wanda kake fahimta, wanda ake maka magana kai tsaye. Aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Wannan umarnin da ake maka kai tsaye shi ake so ka bi, ka ƙyale wancan rubutun da aka yi. Saboda haka abin da wannan hadisi ke nunawa. Sannan wannan na nuna matakan halittar dan adam mataki nawa? Mataki nawa? Matakin farko dugun mani, mataki na biyu shine me? Ya zama mai gudan jini, sannan kuma me? Ya zama tsoka, sannan abu sarai. Kaga matakai guda huɗu kenan. Ma'ana wannan na nuna cewa dan adam a ciki baya zama dan adam sai ya kai wata nawa? 4, sannan ne yake zama dan adam. Amma a wancan lokacin duk waɗansu zango ne na ɗaya da na biyu da na uku ba a riga an busa rai ba.
Shi yasa malaman fiqh suke da bayanai a wancan babin dangane da wanda yayi yunkurin zubarwa da mace cikinta ko ya dake ta har cikinta ya zube. Akwai fatawarsu idan ba a kai wata 4 ba, akwai fatawarsu in an kai wata 4, saboda sun ce in ba a kai wata 4 bai riga ya zama rai ba, in an kai wata 4 fa ya riga ya zama rai. Sai dai akwai wani hadisi cikin Sahihi Muslim wanda ke nuna a cikin 40 ta biyu Ubangiji na umartar mala'ika ya sawwara halittan dan adam, taswir na halitta. To shi sa wancan hadisi sai ya zo ya zama alkaka ya kan wannan hadisin, ya za ya hada su? Sai waɗansu suka ce ai kan taswiri aka ce ba busa rai ba, taswiri daban busa rai daban. Taswiri daban busa rai daban. Amma a waɗansu ayoyin sai aka nuna wajen matakai guda 7 ake bi, waɗansu kuma suna nuna guda 5. A ƙarshe dai in ka za ka samu sun kai 7. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين، matakin farko kenan ko? ثم جعلناه نطفة في قرار مكين، ثم خلقنا النطفة علقة، فخلقنا العلقة مضغة، فخلقنا المضغة عظاما، فكسونا العظام لحما، ثم أنشأناه خلقا آخر، فتبارك الله أحسن الخالقين. Mataki guda nawa kenan? 7. Wannan hadisi ya kawo guda 4. Ashe sai ka ɗauki nan, ka ɗauki can, ka ɗauki can, sannan sai ka hada dan adam gaba ɗaya. In ka ɗauki wuri ɗaya ba za ka iya hadawa ba, sai ka leka can, ka leka can, ka bi can, me aka ce a can, me aka ce a can, nan sai ka hada gaba ɗaya.